بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب، قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wuni na Laraba, 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan uku, shekara ta 2026. Yau insha Allah a wannan sura mai albarka ta Suratul A'raf za mu tashi wa ila Thamuda akhahum Saliha.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم، هذه ناقة الله لكم آية، فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون من الجبال بيوتا.
وتنحتون الجبال kawai.
وتنحتون الجبال بيوتا، فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah maɗaukakin sarki bayan ya gama bayani akan abin da ya shafi Adawa da kuma yadda suka ƙare da ƙaryatawar da suka yi ma Annabi Hud alaihi salam, to sai ya shiga bayani a abin da ya shafi su kuma Samudawa, wanda Malam Ibn Kasir a nan ya ce ƙala ulama tafsir wan nasab, malaman tafsiri da kuma malaman sanin nasaba suka ce Samud bin Athir ibn Iram bin Samu bin Nuh, wa huwa akhu Judais bin Asir, wa kana qabilatu Dasam, kullu ha'ula'i kanu ahya'un min al-arab. Yace da kabilar wannan kabilar ta Samud sun samo asali ne daga mahaifinsu mai suna Athir, wanda yake yana cikin jikokin Annabi Nuhu alaihi salam. Sun kasance ƙabilu ne na daga cikin ƙabilun Larabawa al'ariba, Larabawan da suke na can da wanda yanzu babu su. Dama akwai al'arabul ariba, akwai al'arabul musta'ariba, ko akwai kuma Larabawan da ake kiransu Jurhum. To waɗannan al'arabul ariba su ne kamar Adawa da Samudawa. Al'arabul musta'ariba su ne su kuma Larabawan da can asali da yaransu ba Larabawa ba ne, daga baya ne suka zama Larabawan ta dalilin zama a garin Larabawa, ko kuma ta dalilin Larabci ya zo ya mamaye su, kamar mutanen Misra. Can da ba Larabawa ne, Kibdawa ne, to amma daga baya yanzu kaga Larabawa ne. Haka Annabi Ismail da sauransu, shi da ba Balarabe ba ne, to amma zama a Makka sai sa koma Balarabe. To da ire-iren waɗannan dai. To su Samudawa suna cikin Larabawa waɗanda can da suka rayu, waɗanda babu su yanzu, babu ma alamunsu, domin sun rayu kamar yadda malam ya ce qabla Ibrahim al-Khalil alaihi salam, sun rayu tun kafin lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam. To ko lokacin Annabi Ibrahim zuwa yau, ai ba ƙaramin zamani ake ba, ba ƙaramin dogon lokaci aka wuce ba. Malam ya ce wa kanat Samud ba'da Adin wa masakinuhum mashhura. Ce Samuda sun kasance ne bayan Adawa, sannan kuma garinsu yana nan har yanzu ya shahara, mutane sun san shi. Ko yanzu in ka sa Biladu Samud a wayarka, za a nuna ma ga yadda garin yake nan da ɗakunansu da rijiyarsu da yadda Allah ya ma garin ya halaka shi, amma ga ɗakunan nan yadda suka ringa gini ne, civilization ne tun na da suna nan, amma su Allah ya halaka su. Kamar da malam ya ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da ya fita yaƙin Tabuka sun bi ta wajen, kuma gari ne wanda yake tsakanin Hijaz da Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka je yaƙin Tabuka, shine malam ya ce Abdullahi bin Umar ya ce ƙala manzan Allah ya ce lamma nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi ala Tabuka, manzan Allah sai ya faɗa masa habbansa lokacin da suka yi masauki a Tabuka, kafin a je Tabukan, nazala bihimul Hijr, sai zauna a wannan wurin da ake kira Hijr, shine walaqad kazzaba ashabul hijril mursalin. Waɗannan mutanen su ne ake kira ashabul hijr, su Samudawa kenan. Yayin da manzan Allah ya zauna wurin inda buyutihim ko inda buyuti Samud, a wajen gidajen Samudawa, fastasqan nasu min al'abar, sai mutane suka nemi ruwa A rijiyoyi allati kanat tashrabu minha Thamud, a rijiyoyin da Samudawa suke shan ruwa a lokacin da suke raye, sai suka samu. Fa'ajanu minha wa nasabu lahal qudur, suka kwaba gari aka ɗora tukane akan tukunya za a dafa abinci. Fa amarahum nabi sallallahu alaihi wasallam fa uhriqul qudur, sai manzon Allah ya umarce su ya ce duk abin da ke cikin tukanen nan su zubar da shi. Ba zai yiwu su ci abincin da aka hada da ruwan da Allah ya halakar da mutanen wannan garin saboda fushin da Allah ya yi da su ba, don haka su zubar. Garin da aka kwaba kuma a miƙa wa aliful ajinul ibla, su kuma kullu ko garin da aka kwaba da za a yi wani abu da shi, to a ba wa raƙuma su ci. Sun marta bihim, sai manzo Allah ya ce amma tashi a wajen, hatta nazala bihim ala bi'irin allati kanat tashrabu minha naqa, sai aka je a wajen rijiyar da ita wannan taguwar ta Annabi Salihu ke shan ruwa. To anan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wa nahahum, ya hana su cewa an yadkhulu alal qaumin lazina uzibu. Annabi ya hana su cewa kar su sake su ringa shiga garuruwan da Allah ya ma mutanen garin azaba. To amma mu yanzu kuɗi ma ake biya a je yawon buɗe ido, ziyara. Annabi ya hana shiga wannan wurin. Me annabi ya ce? Inni akhsha an yusibakum misla ma asabu, domin ina jin tsoron kar abin da ya shafe su ya shafe ku. Kai kuma yanzu ka rasa inda zaka je, sai ka ɗau kuɗinka. Duk ga talakawa nan garin ku, akwai wanda kila ma maganin 20,000 yake nema, ka taimaka ka sai mai sha ya warke ko ya samu sauƙi. Baka saya ka bashi ba, sai ka tashi ka biya kuɗinka ka je ka gano mutanen da Allah ya fushi da su. Ko mutum ya tashi daga nan ya biya kuɗi ya hau jirgi ya tafi Misira don ya ga gawar Fir'auna. Allah wadaranka. Me to a gani, me abin gani a gawar Fir'auna? Me za ta ƙara maka? Me ganin shi zai ma? Mutumin da Allah ya tsine mashi, Allah ya ce wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana. Fir'auna da mutanensa mun biyo bayan su a wannan rayuwar ta duniya, duk mutanen da za su zo sai sun tsine masu. To kai ka je ka wami daga nan, inda ya tsine mai ne, in kai za ta je mashi.
Gaskiya ne.
Daga nan in ka ce Allah ya tsine ma Fir'auna, ta ji kuma Allah ya karba. To na me sai ka je can wuraren da aka addinin ka ya baka umarni ka je da sunan ziyara? Ai suna nan Makka, Madina, sai Kudus. In banda nan, manzo Allah ce la tashaddu rihal illa min salas, kar ku daura kaya da sunan za ku yi tafiya wata ziyara ta addini in ba wurare guda uku ba. Na farko Makka, masallacin harami kenan. Annabi ya ce wa masjidi haza, da masallaci na wannan, yana nufin masallacin sa na Madina. Sai annabi ya ce da kuma masallacin Qudus, Masjidul Aqsa. Amma ka tara kuɗi ka je Kaulaha, ka tara kuɗi ka je ina, duk shirme kake yi, baka da wani abin da zaka samu na lada. Allah ya samu gane. Saboda haka malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tadkhulu alaihim, kar ku shiga garin su. Wannan su ne mutanen da ake kira Samuda. Sai mu dawo kan ayi. Allah ta'ala ya ce wa ila samuda akhahum saliha, kuma ka ambaci Annabi Salihu da muka aike shi zuwa ga Samudawa, dan uwansu Annabi Salihu da muka aika masu. Ƙala ya ce ya ƙauni, ya ku mutane na. Kaga wannan dukkan annabawa sun iya da'awa, suna da salo na wa'azi. Idan suka je mutanensu ba Allah suke bauta ba, sannan mutanensu ba suna bautar gumaka ne. To amma duk da haka ba sa kiransu da wannan aikin, suna kiransu da mutanensu, ya ku mutane, mutane na. Haka Annabi Hud haka ya faɗa a jiya ko da yadda muka karanta a jiya, ya ce ƙala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu. Shekaran jiya Annabi Nuhu da muka karanta kissa shi, shi ma ƙala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu. Yau Annabi Salih gashi na yana cewa mutanensa ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu. Za mu zo gaba shi ma haka za mu ji. Annabi Lut, babu wanda ya kira mutanen da aikinsu ya ce ya ku kafirai, saboda daga lokacin da ka fara kiran waɗanda ka je ma wa'azi da irin aikinsu na sabo, ba za su saurare ka ba. Saboda wannan kiran da ka masu da wannan sunan, ka yi ne don ka aibata su.
To amma idan ka kiraye su zuwa gare ka, ya ku mutane na, to za su ji sauƙi. Saboda mutum ya saba da bautar gunki, ko mutum ya saba da wata bid'a tun yana ƙarami kanta ya taso, rana guda ka je ka ce za ka mashi dira aradu, ka san tsawa ita ke saukowa baki ɗaya da ƙarfi, kawai sai dai ya ji daga sama ka dira, so kake ka raba shi da wannan abu. Kai ka san abu ba abu ba ne mai sauƙi, dole sai an haɗa da hikimomi. Don haka sai a sa hikima da nusarwa mai kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka Allah ya ce, ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikimomi, da sanya hikima da kuma wa'azi mai kyau mai daɗi. Saboda haka, haka Allah ya ce, qala ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Salih sai ya ce mutanensa, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta a bisa cancanta wanda ba shi ba. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haƙiƙa hujjoji sun zo maku daga Ubangijinku. Ko kuka nema, kuka ce in ni manzo ne, in kawo muku wata aya da za ku gani ku shaida, ku yadda ku gasganta. To hazihi naqatullahi lakum aya, yanzu ga taguwar Allah nan a gare ku a matsayin ayar da kuka nema, ga ta tazo. Kun ce in ni manzo ne, in sa wancan dutsen ya haifo taguwa, to ga ta ta fito ya haifo ta. Don haka fazaruha ta akul fi ardillah, sai ku ƙyale ta ta yi shawagi, ta ci abinci a ban ƙasa, domin ƙasar ta Allah ce. Babu wanda ke da iko da ƙasa in ba Allah ba. Shi Allah shi ya halicci ƙasa, tashi ce, kuma shi ya halicci bayansa a kai, ya sanya masu abubuwan da za su amfana da su a matsayin arziki. Bai kamata a ce an samu wani mai zalunci ba ya danna wannan dukiyar da Allah ya sanya a ƙarƙashin ƙasa domin bayan shi, halittun shi su amfana. Shi yasa sai ya ce masu fazaruha ta'kul fi ardillah, ku ƙyale ta ta ci a cikin ƙasar Allah, ta ci ta sha. Ana da aka ce ta'kul, ai hada sha, ta ci, in aka ci ai dole a sha. Saboda haka wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani mummunan abu. Idan kuka yi haka, fa ya'khuzakum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi ta same ku, sai Allah ya kama ku da azaba wadda take mai raɗaɗi. Annabi Salih ya ci gaba da ce masu, wazkuru, kuma ku tuna, iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin, da Allah ya sanya ku kuka zama mamaya bayan wucewa Adawa. Adawa sun saba ma Allah, sun ƙi bin manzon da ya aiko masu, Annabi Hud, sai Allah ya halaka su. To bayan wucewarsu yanzu ku Allah ya kawo ku, ku Samudawa. To ku tuna abin da ya same su. Wa bawwa'akum fil ardi, kuma ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ya zaunar da ku a cikin wannan ƙasai. Tattakhizuna min suhuliha qusuran, kuna gina benaye a cikin wannan ƙasai, wurare masu daɗin zama, masu kyawun, masu ƙawa a ƙa'ido. In ka kalla aka yi gini wajen, kana gani za ka gane wajen, wannan wurin ya dace da gidajen da kuka yi. Wa tanhituna aljibala buyuta, kuma da hannuwan kuke zuwa ku sa ku rarake duwatsu ku maida su ɗakunan da za ku zauna. Duk girman dutse, idan ba samu da ya zo, zai iya sa hannun shi ba tare da, saboda ƙarfin da Allah ya masu, zai iya sa hannun shi ya rarake wannan dutse, ya fitar da ƙofa, kawai ya zama wurin zama a wajensa. Kuma wannan wurin idan lokacin zafi ne, za ka ga yana da daɗin zama, idan kuma lokacin sanyi ne kuma babu sanya. Kaga wannan ni'ima ce Allah ya ba su. Sai Allah Ta'ala ya ce, fazkuru ala Allahi wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Ku tuna ni'imomin Allah da yawa da ya muku, hada waɗannan da waɗanda ban ambata ba a nan. Kar ku koma masu ɓanna a ban ƙasa bayan gyaruwarta. Shine wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku dawo a ban ƙasa ku zama maɓannata. Bayan Allah ya aiko manzansa, shi Annabi Salihu ɗin kenan, bayan Allah ya aiko shi ya karantar da ku tauhidi da yadda za a yi ƙasa ta gyaru, ku koma shirka. Domin a ban ƙasa babu ɓannar da take da girma kamar shirka. Shirka ita ce ɓanna mafi girma.
Sannan kisan kai, sannan sauran, sannan sauran. Don haka duk inda ake shirka, to a duniya babu inda ya kai nan ɓanna. Kuma komun zaman, komun yadda ƙasar take zaune lafiya, to ba ta zaune lafiya saboda shirkar da ake ma Allah. Kuma tafiya za ta yi tafiya, wannan zaman lafiya zai zama tarihi. Duk yadda suke da tsaro ko suke da security da sauransu, duka Allah zai kawo da wannan abu cikin ɗan lokaci. Ku da ake ganin ba ku da zaman lafiya, ku Allah zai dawo ma da zaman lafiya, da sharaɗin idan kun aje duk ra'ayoyinku, kun bi abin da Allah da manzansa suka ci. Wannan shine ƙa'ida. Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani. Allah ya ce suna bauta man, waɗanda zan ma wannan in yi masu tamkini a ban ƙasa, in sa su zama suke da ƙarfi, suke da mulki, suke da faɗa a ji a duniya. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'an, sai idan suna bauta man, ba su haɗa ni da komai. Idan aka koma ana yin shirka, mutum da sunan musulunci amma yana bautar wani Allah, to ai kaga shikenan, sai mu dawo waɗannan kafiran sai ya ja mana. Kafiran da muke gani ba bakin komai ba su zama su ne yanzu bakin su ne wani abu, suke da ƙarfi, suke da makaman nukiliya, suke da kaza. Alhali a da can su ba komai ba ne, shekara 500 da ta wuce duk wannan abun ba su da shi, ba su san komai ba, kaciya ma ba su san yadda za su yi ba. Amma da aka samu irin sabon Allah ya yawaita a cikin al'ummar musulmi, ba a son karatu, sai ya kasance wannan damar ta tashi daga hannunmu ta koma hannunsu. Mu da muka samu damai, musulunci ya samu wannan damai, ya yada adalci a ban ƙasa, hatta su sun amfana. Amma su da abin ya koma hannunsu sai suka ringa ta'addanci. Duk wanda ba ra'ayinsu yake bi ba sai su yaƙe shi da wannan damar da suke da ita. Mu kuma addinin mu ya ce la ikraha fid din, ba a tilasta ma mutane su shigo addini, haramun ne, sai dai a jawo su ta hanyar wa'azi. Ko yaƙi da ake fita, ai ba wai dan a sa mutanen su shigo addini ba ne, ana yaƙi ne da kafiran da suka ce za su ɗauki makami su yaƙe mu. Idan suka yi wannan, to shine za a ɗau makami a kare kai, amma ba wai za a je a kai yaƙi ba ne a wani gari na kafirai a ce dole sai sun musulunta. La ikraha fi din. Don haka damar da suka samu sai suka maida ta dama ce ta ta'addanci. Su ne 'yan ta'adda, sai suka ɗauke sunan daga wuyansu sai suka laƙana mana. Saboda mi? Suke da gidajen rediyo, suke da ma'aikatan, suke da kaza, suke da kaza. Allah ya sawaƙe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku dawo a ban ƙasa ku ringa ɓanna. Qala al mala'u allazina istakbaru min qaumi, sai waɗannan mala'u ɗin manyan garin waɗanda suke damawa kuma suke shanyewa, idan aka tsaye da gaskiya tasu ta ƙare, ba za su ƙara samun kuɗin shiga ba. Sai suka ce, kuma gashi sun yi girman kai, sai suka ce mawa lillazina stud'if, ga talakawa cikin mabiyan Annabi Salihu, liman amana minhum, cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu, a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbi, wa yanzu ku kun san wai Salihu wai shi wani manzo ne daga ubangijin shi, ubangijin shi ya aiko shi. Kun ji labarin da yake zuwa yana irin gulman nan haka ne. Ka san akwai shi wanda shi dan daɗi gulma ne, duk wani labari shi so yake a ji daga bakin shi, ai an yi kaza, ai can kaza an yi kaza, ai wane ya yi kaza. Wannan abin da kake yana zuba maka da kima, dan sai an kai ba mai ƙara sauraron ka saboda ka zama magulmaci. To haka suka zo suna yada, a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbi, shin kun san cewa Salihu an aiko shi daga ubangijinsa, ubangijinsa ya aiko shi? Qalu, nan take waɗannan talakawa suka ce inna billazi ursila bihi mu'minun, ai mun tuntuni mun imani da abin da aka aiko shi da shi. Kaga an ba an kunyata su. To haka ake so kai koyi da mutane masu imani. Duk wanda ya zo maka da gulma ka kwatse shi. Kaga wannan kwatsewa ce, ba kun zo mana da gulma ba, to ai mun yi imani da shi tuni. Qala allazina istakbaru, su kuma waɗannan masu girman kan, waɗanda suka yi girman kai, sai suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, Domin kuma mun kafirce ma abin da kuka yi imani da shi, Salihu ɗin da abin da aka aiko shi da shi. Taguwar da ake magana ita ma ba mu yadda ba. Da yawa, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, da yawan manzanni da ya aike su zuwa ga mutanensa, kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Haka Allah ta'ala ya ce, da yawa Allah da ya aiki dukkan manzanninsa, da yawansu wasu ko dai a ce masu sihiri suke yi ko kuma a ce masu mahaukata. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Qurayshawa suka ringa jifa shi da irin waɗannan miyagun kalmomin. Saboda haka sai suka ce sun kafirce ma abin da aka aiko Annabi Salihun da shi. Fa aqarun naqata, sai suka soke taguwar. Wa atau an amri rabbihim, kuma suka kangare daga umarnin ubangijinsu, suka ƙibi. Wa qalu, har suka fito ma suka ce, ya Salihu, ya kai Salihu, i'tina bima ta'iduna. To abin da ya rage kawai yanzu ka zo mana da abin da kake mana alkawari na azabar Allah. Ai ka ce in muka taɓa wannan taguwa ko muka shafe ta da wani mugun abu, azaba mai raɗaɗi za ta kama mu. To abin da muke so yanzu, abin da ya rage, aiki ya rage naka da kai da Ubangijinka. Wannan abin da ka mana alkawarin shi muke so ka kawo mana. Don haka in kunta minal mursalin, in dai haka zama cikin manzannin da gaske, idan haka yi manzo ne na gaskiya, to taguwa dai ka je ka gani, ga ta can mun soki. Kaga rashin kunya ya kai.
Gaskiya da an yi marasa kunya.
To ai yanzu duk wani mara kunya ba mara kunya ba ne. Yanzu duk wanda zai zo yana wata rashin kunya, da za ka gaura mai mari kadai, za ka ga yayi la'asar. Ba la'asar ta masu imani ba, la'asar ta 'yan iska. An gane? Ba ana ba da labarin wani mutum ba, wai shi wai wani malami yana tafsiri, ana magana cewa Allah ya ce aljannu da Iblis, ko kuma da aljannu da mutane, Allah ya ce waɗanda suka yi kafirci a cikinsu wuta zai kai su. To shi irin tambayar da yake so ma malamin, ya ƙura malamin, yaya tunda Allah ya ce ya halicci aljannu da wuta, to kuma dan me za a musu azaba da wuta? Ai ba za su ji zafin ba. Kaga shi yanzu malamin yake challenging, alhali shi malamin tun kafin a haifi kakan malamin akwai wannan ayi ko. To shine sai wani, akwai irin yan gayu haka dai mashaya cikin yan unguwai, shaye-shaye yake, amma yana zuwa yana sauraron tafsiri, ashe ranar zai amfani. Sai ya daga hannu sai ya ce, Allah shi gafarta malam, Allah a banni in bashi wannan, a banni in bashi wannan ansai. Malam ya ce, to bismillah, ba shi amsa. Sai tashi ya je wurin wannan mutumin, kamar zai mai magana, sai gaura mai mari. Sai ce, ya za ka mare ni? Sai ce, yanzu shi wannan hannun da na mare ka, kana da irin shi ko baka da irin shi? Ina da irin shi. Ya ce, to ya aka yi da na mare ka da shi ka ji zafi? Ce wannan ita ce ansarka. Shikenan, kaga an samu daidai da shi. Daga ranar bai ƙara irin wannan tambayar banzan ba. Saboda haka kowa da kowa amfaninsa, kowa akwai ranar amfaninsa. Allah ya sauke. Amma dai ba cewa aka yi kuma mutum ya je ya ci gaba da shan miyagun ƙwayoyi ba don ya yi amfani. Shi rashin amfanin ya fi yawa, kuma da abin da rashin amfaninsa ya fi amfaninsa yawa, ai haramun ne ko? Saboda haka mu nisanci batar da hankalinmu da kuma ƙwalwarmu tana juyowa haka nan kawai saboda wani abu. Saboda haka a wata aya ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce suka aiki wanda ya fi zama matsiyaci a cikinsu, izin ba'atha ashqaha, suka aiki wanda ya fi zama matsiyaci a cikin ƙabilar tasu, sai ya soke ta. Da ya je soke ta, shine suka zo suna ma shi Annabi Salihu wannan tahaddi din, ai tahaddi ake kiran shi, kamar ƴan ƙuri, cewa in akwai abin da za ka yi to ka je ka yi, mun soke ta, ka fita ka gani ga ta can. To a wata aya Allah Subhanahu wa ta'ala a Suratu Hud, Allah ya ce fa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhub. Allah ya ce sai suka soke ta, sai Annabi Salihu, muka ba Annabi Salihu umarni ya gaya musu cewa to ku dan zauna a gidajen ku, ku ji daɗi na kwanaki guda 3 kawai, kuma wannan alkawari ne wanda ba na ƙarya ba, zai zo. Saboda haka malaman tafsiri suka ce tun daga kwana na ɗaya Suka fara gane cewa azaba Allah na tafi a kansu. Sai suka fara ganin jikinsu, su mutane ne masu kyau, ka dai san Balarabe, bare ma irin na da, mutane ne kyawawa, amma sai suka fara ganin alamu jikinsu ya fara zama yadda ba su saba. Kwana na biyu haka, kwana na uku kawai sai sauka azaba, ba kuma yadda za su, saboda sun taɓo Allah. Ba a taɓa Allah a zauna lafiya. Mu ma yanzu da kake ganin wasu suna yi kamar sun sha, wallahi wani arziki ne ɗaya suka ci. Wannan addu'ar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa ya Allah, karka halakar da al'umma ta ga baki ɗaya saboda wani sako da wani cikinsu ya aikata. In ba don haka ba, ha ba yo wani ma sako ne waɗanda waɗancan mutanen suka yi, wanda waɗancan mutanen suka yi, wanda yanzu ba a yi? Wane ne ba a yi? Duk wani saƙon da suka yanzu ana yin shi, kai hada ƙari. Duk al'ummomin baya da suka wuce can, tun daga Annabi Nuh har zuwa ma Annabi Salihun da muke magana yanzu, har aka gangaro Annabi Isa da sauransu, ba a san wani ɗan adam mutum ya ɗauki ɗan adam ɗan uwan shi ya kwantar ya yanka, ya yayyanka naman shi ya soya ya ci ba, sai a wannan al'ummai. Kaga an ƙara. A wannan al'umma ana samun waɗanda suke cin naman ɗan uwansu mutum, a yanka shi a soye, a sai da naman, kasuwancin naman ɗan adam ɗin ake yi, a sha jinin ɗan adam. Ana maganan ma yanzu waɗannan matsiyatan na cikin daji, Allah ya mana maganinsu. Idan suka saci mutum, suka yi kidnapping ɗin shi, suka rasa ko aka rasa kuɗin fansa, suna ɗaukar shi su sai da ma 'yan mafiya, su kuma 'yan mafiya su yanka shi su ci nama su sha jinin. Kaga wannan wani abu ne da aka ƙara da shi wanda su can waccan al'umma ba su san da wannan ba. Sannan al'ummomin baya an dai san namiji yana neman namiji, amma ba a san mace za ta nemi mace ba. Ita yanzu mace za ta wadatu da uwarta mace. Kaga an ƙara. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa akhazatuhum ar-rajfatu, sai tsawa ta kama su, fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka wayi gari a gidajensu suna dudurkushe. Ga sunan wurin dudurkushe, matattu sun mutu, ba mai rai a cikinsu. To ina ƙarfin, ina takamai, sannan ina kuma rashin kunya? Ko ɗaya babu. Don haka wallahi duk yadda kake takama wai kai dan Allah ya halice ka da wani ɗan ƙarfi da ya baka, wanda ƙila ƙarfin a jikinka ba ma zai wuce shekara 10 wani abu ba. Ƙarfin a yana zuwa ne daga lokacin da ka kai shekara 30 zuwa 40 ya gama cika. Kana kaiwa 41, abin da ya kai zuwa 50 zuwa 55 kuma baya za ka yi ta yi, sai ka kai bokitin ruwa ba za ka iya ɗaga shi ba. To me na takama da wani ƙarfi? Ɗan da ka haifa ko sa'an ɗanka, in kai rashin sa'a yana iya zuwa ya gaje ka ba da gangan ba, ka je ka kifi. To na me za ka ringa wani takama da wani kai mai ƙarfi ne, haka ringa yi ma mutane barazana? In yau kana da ƙarfin, gobe kana da shi. In kuɗi ne Allah ya ba haka kake mutane barazana da su, idan yau kana da kuɗin, gobe kana da su. Duk wannan abin da kake takama da shi, cikin biyu dole ɗaya ta faru, ko ya ƙare ya baka, ko ka mutu ka bar shi. Duk abin da kaga Allah ya baka, ya baka ne don ka yi amfani da shi ka bauta masa gobe lahira, ranar alƙiyama kenan, ka tsira a gaban Allah, ba don ka yi alfahari da wannan ba. Su kuma Adawa da Samudawa, ƙarfin da Allah ya ba su, sai suka dawo suna yin alfahari da shi, har suna ma annabawan da Allah ya aika musu barazana. Sai Allah ya halakar da su. Su waɗancan aka halakar da su da me? Iska. Waɗannan kuma aka halakar da su da tsawa. Allah ta'ala ya kare. Sai aya ta gaba.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم.
Risalata.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fatawalla anhu. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya gama halakar da Samudawa, Annabi Salihu ya zo ya gansu a halin da suke ciki. Fatawalla anhu, Sai ya juya yana mai ba su baya a cikin damuwa na abin da ya same su, saboda wannan abin da ya same su mafari ne, ba iyakan abin kenan ba, abin kuma ya zama na har abada kenan. Asarar da suka yi ta zama ta har abada. Inda sun yi imani, to da shi kenan kuma abin da za su samu na rahamar Allah shi ma zai zama na har abada. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa ranar alkiyama Allah zai yi magana da wani kafiri, Allah zai ce ma wani kafiri, yau ya kake gani inda zan haɗa duk dukiyar duniya gaba ɗaya a ce taka ce, sai in ce ka bada ta domin ka fanshi kanka daga shiga wata jahannama? Kafirin nan yana cikin rawar jiki zai ce, Allah, zan bada don a ƙyale. Sai Allah ya ce mashi, ai a duniya na nemi abin da bai kai wannan ba kaki, na nemi kakkai shirka da ni kace sai ka yi shirka. Da Allah yanzu barin shirka wani abu ne mai wahala? Gumaka ne ake bauta ma, a tattara su a kona su, a dawo a ringa bauta ma Allah shi kaɗai, akwai wani abu mai wahala a ciki? To amma shaidan ba zai bari ba, da shaidanun da ke amfanuwa da wannan shirkar da ake yi. Duk wani wuri da ake bautar wani Allah, za a ga akwai wasu waɗanda su ta nan suke samun kuɗin shigarsu, ko dai suke maurin hidima, ko suke gyara wajen, kuɗin da ake ajewa a zuwa aje atamfofi da kaza da kaza da kaza, suke amfana da abin. Shi yasa ba za su taɓa yadda a ce za a daina. Za a ta tatsa talakawa cikin mabiya, wannan ya kawo wannan, gobe wannan ya kawo wannan, jibi wannan ya kawo wannan, su kuma suna tattarawa. Su ne sadana, waɗanda suke su ne manyan waɗannan masu bautar wani Allah ɗin. To Annabi Salihu shine ya juya da ya gansu yana cikin damuwa da abin da ya same su, sai ba da baya daga gare su. Waƙala, ya ce, ya ƙauni, ya mutane na, qad ablaghtukum risalata rabbi, haƙiƙa na isan maku da saƙon Ubangiji na, wa nasahtu lakum, kuma na yi muku nasiha cewa waɗannan gumakan da kuke bauta ku daina, ku bari. Walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ba kwa son masu nasiha. Yau ga abin da ya faru da ku. Wannan ya taɓa faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko lokacin da aka gama yaƙin Badar, su Abu Jahal da sauran wannan manyan kafiran nan, su Shaiba bin Rabi'a da sauransu da sauransu, su Mugiratu, a Walidu bin Mugira da sauransu, aka kwashi gawawwakinsu aka jefa a cikin wata tsohuwar rijiya. Manzon Allah ya zo yana kama sunansu one by one, na cewa ya wane dan wane, ya kai wane dan wane, ya kai wa, yanzu ka ga abin da nake gaya maka na alkawarin Allah cewa idan ka mutu baka yi imani da Allah ba da kuma ni aiken da ya min, za ka haɗu da fushin Allah da azaba Allah, ka gani ko baka gani ba? Sai da Umar ya zo ya ce, ya manzan Allah, kana magana da mutanen da suke gawawwaki har ma sun fara rabewa, ba su da wani amfani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Umar, a yanzu maganan nan da nake baka fi su jin abin da nake faɗa ba. Allah ya maido masu da rayukansu domin abin da zan faɗa masu ya ɓata masu rai. Kaga shi ma Annabi Salihu kusan irin wannan ne. Sun gama wulakancinsu, sun gama rashin mutuncinsu, sun yi abin da suka yi, amma gashi abin da ake masu gudu ya faru da su. Annabi Salihu yana tambayar su cewa na isan maku da saƙon Allah Ubangiji na da ya aiko ni, kuma na muku nasiha, amma ba kwa son masu nasiha. To yanzu kuma an makara, abin da ake gudu ya faru, in ji Bahaushe, abin da ake gudu din ya riga ya faru. Don haka muna roƙon Allah ya tsare mana imanin shi. Yasa malam ya ce haza ta qari'un min Salihin alaihi salam li qaumihi. Annabi Salih kamar yana kore mutanensa ne, saboda ya yi da su lokacin da suke da rai kafin wannan dama Allah ya ƙwace ta. Ba su yadda ba, suka ɗauka su wata tsiya ne. Don wannan ran da Allah ya baka ba ƙaramin jari ba ne ba. Wallahi duk ɓannar da kake kana da damar da zaka iya sauri ka gyara kafin mala'ikan mutuwa ya bayyana.
Amma sai lokacin da mala'ikan mutuwa ya bayyana, sai ka ce a'a, to a ɗan jinkirta maka ka samu ka gyara. A'a, Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta ma, ba zai taba jinkirta ma wata rai ba inda ajalinta ya zo. Lokacin mutuwa in yayi, shikenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Suratul mu'minun, Allah ya ce hatta idza jaa ahadahum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan, ko la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ya ce har sai da ɗaya mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikinsu, sai ce ya Allah kuma yadda ni. Kaga yana faɗin kalma ta girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah kuma yarda ni, la'alli, koda kai daga jin koda ka san magana ce ta da dama, koda zan samu a'malu salihan fi ma tarakt, in samu in dan aikata wani aiki na alkhairi ko ya yake na abin da na kasa aikatawa a can baya. Allah ya ce kalla, ina. Kamar kai ne ana magana, dama wani ya saba maka irin ba daidai ba, ka ɗaga mashi, ka ɗaga mashi, sai radda dubu ta cika sai fara cewa wani a yi haƙuri, abin nan ba zai sake faruwa ba, ai sharrin shaidan ne, waye waye. Sai ka ce mai habawa ne. To wannan shine kalla, ina, innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan wata magana ce kawai da yake yi da fatan bakinsa. Ai ma'ana abin da ake nufi, ko da an maida shi duniyar dai, wannan halin nashi zai ci gaba da yi. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Allah ya ce kuma a gaba gare shi akwai wata madakata da za a aje shi bayan mutuwar shi, shine kabari. Nan zai ta zama har ranar da Allah zai tashe shi, har ranar da Allah zai tashe su. Kenan duk wanda ya mutu yanzu ba lahira ya tafi ba, yana kabari, barzahu in ji Bahaushe. Da Larabci barzakh shine kamar wani masauki baina duniya wal akhira, tsakanin duniya da lahira. Akwai wanda zai shekara dubbai a wajen, ko kuma wanda zai shekara ɗaruruwa a wajen. Kuma inda matsalar take ita ce wannan wurin da abin da ka je ka samu, kai ka je da kayanka. Shi yasa wurin ma zai maka wani gargaɗi idan aka kai kai ce maka towa ne wurin ya san sunanka. Abin da haka ni ka gani nan haka nake fayo, ba komai a cikina. Da abin da ka gani kai ka zo da kayanka, kaka zarge ni. Saboda haka idan ka samu ni'ima a wajen, kila za ka shekara 2000 kwance a kabarinka, sai ka je ka ci gaba da samun ni'ima a cikin kabarinka ta shekara 2000. To abin tambaya shine, a duniya sadda ka zauna zamanka na duniya, ka kai shekara 2000? Ba ka kai ba. Kenan waɗannan 'yan shekarun naka ne na duniya su ne sai Allah ya taimake ka, sai kai aikin da za ka je ka amfana a cikin kabarinka kafin fa a tada ka ka tai aljanna. Ita shi zaman kabari yana da iyaka. Daga lokacin da aka yi busar ƙaho ta biyu, an gama zaman kabari. Yanzu zama na gaba, rayuwa ta gaba, ita ce rayuwa ɗaya daga cikin gidaje guda biyu, ko dai gidan aljanna, Allah ya sa muna ciki, ko kuma wuta. Ita kuma duk inda aka shiga, shi kuma zama ne na har abada. Shi ma har yanzu yana da alaƙa da wannan zaman naka na duniya mai kai. Shi yasa Sayyidina Aliyu yake cewa la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana min qablu yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Baiti ne mai tsawo, amma kaɗan ne daga cikin Sayyidina Aliyu asali shi ya faɗi wannan magana, cewa ɗan adam bai da wani gida a lahira da zai shiga in ba ɗaya daga cikin gidaje guda biyu ba, ko dai gidan wuta ko gidan aljanna. Idan ya gina gidan shi da alkhairi a nan duniya, to zaman gidan zai mashi daɗi, dan aljanna za a kai shi. In kuma sharri a rayuwar shi ta duniya, to zaman gidan ba zai mashi daɗi ba, dan wuta za a kai shi. Abin nufi shine ɗan daɗin da ka ji a kabarinka, to wata wahala ce da ka jure mawa ta yi ma Allah biyayya. In ma ka ɗauki abin da wahala kenan, amma yi ma Allah biyayya bai da wata wahala, kawai jarabawa ce. Shaidan zai gana zai sanya maka cewa kamar abin akwai wahala.
Tunda yanzu da yawa za a kira sallah, wani yana ganin wahala ya tashi wannan sallah, zai ringa ganin wani abu ne mai wahala. Kaga shi wannan shedan ya riga ya gama da shi. Haka za a zo magana azumi, wani zai ringa ganin haba da Allah, ya za a yi tun daga awa kaza ba zan ƙara cin abinci ba sai awa kaza, sai ya lissafa awannin, sai shaidan ya nuna mai ai wata shekara 3 ce zai bai ci abinci ba. Sai ya kirkiro ma kanshi ƙarerake kala kala da matsaloli, shi yana da ulcer, shi yana da kaza, yana da tarin fuka. Ko tarin fuka-fukai gare ka, in na ƙarya ne Allah yana kallo. Don haka dole ka yi azumi. Sannan ita wannan sai ta fake da tana da ciki, cewa fa mace mai ciki ba za ta ciyar ba, a ba za ta yi azumi ba, za ta ciyar ko kaza kaza, ɗaya ne daga cikin maganganun malamai, saɓani ne. Allah ya saka wa Malama Zainab binti Sheikh Jafar Adam da alkhairi. Na ga wani magana da ta yi akan wannan, ta ce ita a ganinta tana ganin gwara mace ta yi azumin duk dan ta fita da wannan saɓanin da malamai ke ta yi. In kai azumin, kai kanka za ka fi jin ka fita daga saɓani. Na me yayi mutum ai ta wannan 'yan dabaru ko kaza ko kaza ko kaza, na Allah fa ba a masa wayo. Saboda haka in ma lalura gare ka, ba kai ne, ni yanzu ina da ulcer, kawai sai in zo in da kaina in ce to ba zan yi azumi ba saboda ina da ulcer, wallahi ban isa ba. Sai an samu likita musulmi, ba kafiri ba, musulmi, likita musulmi wanda mai amana, ya tabbatar da cewa to kar ka yi azumi saboda matsalar ulcer ka ta kai mataki na kaza, idan kai kana iya samun matsala, to a nan wurin kuma kar ka yi, saboda ai Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai ka aji daga baya karama. Amma haka kawai dan ka tashi kana jin wani dan ciwon kai ko haƙorinka na ciwo, wani ya bugo mawa haƙorin shi ya dan samu matsala zai aje azumi, na ce mai ban jinka, kawai na kashe waye. To me ma zan tsaya mashi wani abin nan? Saboda haka ba wai kawai dan in wannan irin rashin lafiya ce, ai kowa na da ita ma. Yanzu a Najeriya akwai ma wanda 100% lafiyar shi kalau. Kenan duk sai mu aje azumi mu ta cin ɗan na rogo da rana. In ka ga mai lahiya kai to ko shi sai in ce sai in jariri ne in yau aka haife shi, ko shi ma inda za a je a wani binciken, in dai a nan Najeriya ne, sai an samu ko malaria ce yana da ita. To dan me duka duniyar nan shekara nawa zamu sai mai ta fakewa da technicalities kala kala, yau wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Wallahi biyayya ga Allah ba ta da wahala. Saboda haka abin da ka je ka samu a cikin kabarin ka ɗin nan, kai ne ka nema, kuma ɗan lokaci ne kaɗan kai amfani da shi a zaman ka na duniya ka nema. Haka in masifa ce, ɗan lokaci ne kaɗan a zaman ka na duniya ka je ka sai ma kanka wannan masifai. Yanzu salloli da ake yi guda biyar a rana, awa nawa gare mu? Muna da awa 24. Duka cikin awan nan 24 Allah ya ce ku ta yin sallah, kakku sa ko minti ɗaya ku ɗaga ku huta. Sai akwai sallar da tsakaninta da wata sallah an kusan awa 3. Akwai wadda ma ta fi haka, akwai wadda ta fi haka, akwai wadda ma akwai awa 8 tsakani zuwa asuba, daga kuma asuba zuwa azahar. Ka tai ka nemi tuwo da shinkafa kai ta hidimarka. Amma dai abin da ya kamata ka sani shine kakka yadda ka zama cikin waɗanda ba sa yin sallah a farkon lokacin ta kullum. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah wani aiki Allah ya fi so duk cikin ayyuka na ibada, me Allah ya fi so? Sai annabi ya ce mashi birrul walidaini, ka yi ma iyayenka biyayya, ka kyautata masu. Sannan ya ce sannan wani? Sai annabi ya ce mashi as-salatu ala waqtiha, ka ringa yin sallah a farkon lokaci, ka ma san yaushe lokacin sallah ke shiga, lokaci na shiga ka yi, shikenan ka yi aikin da Allah fi so. Kar kuma ka shiga cikin masu yin sallah lokacin ta bai shiga ba, dan a wajen Allah ba ka yi sallah ba, domin wa aqimis sala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ka tsayar da sallah domin sallah ta kasance ga muminai wani abu ne da aka rubuta masu wanda sai lokacin shi yayi su. Kenan yanzu da wani zai mutu nan cikin mu, Allah ba zai tambaye shi me yasa bai yi sallar magariba ba, dan bata shiga ba. Amma yau da wani zai mutu nan cikin mu bai yi la'asar ba, tabbas Allah zai tambaye shi me yasa bai yi la'asar ba, saboda lokacin ta yayi. Har ma yanzu lokacin ya nuna, har yanzu cikin lokacin ta ake, amma ya nuna shine lokacin baya baya. Waɗanda suka yi sallah yanzu ta la'asar, to mu da muka yi ta a farko mun fi su lada.
Amma su ma sun yi a lokacinta. To haka azahar, azahar na shiga sai ka maza kai, la'asar, magariba, isha'i. Kaka ce, a to ai na kwance wannan mashin ɗin, ko na kwance wannan motai, ko kuma in mace ce na yi talge fa, ki rage wutan mana, in kika gama sallah ki zo ki ci gaba. Don haka mu sani cewa ita lahira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mazra'atu lil akhirah, kamar wani wuri ne da zaka noma abin da zaka je lahira da shi. A yanzu don Allah ma ya nuna mana kamar wata aya sai ya kaddara muna yin noma. Yanzu zaka noma abin da shi ne kake so ka ci ko ka yi amfani da shi ko ka sayar. Ai abin da ka shuka, akwai gonar da kila za ka shuka buhu ɗaya na wani abu, ko masara ko shinkafa ko dawa ko wake, za a shuka buhu ɗaya. Da Allah abin tambaya, buhu ɗayan za a ɗiba buhunna? To haka lahira take. Haka Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da abu guda na lada, Allah zai linka mashi 10. Manzo Allah ya ce zuwa linki 700 ma. Manzo Allah ya ce ila adhafin kasira, zuwa linkin balinki. Haka Allah ya faɗa a wajen ciyarwa, ka ba da sadaka ta kuɗi ko ta abinci ko ta wani abu. Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗannan da suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, kamar misalin ƙwaya ce ta wani abu, ta wani hatsi da aka shuka ta a ƙasa, bayan ta fito kuma sai kamar gero. Ai gero yana haihuwa, za ka ga ƙwaya ɗaya ne amma sai haifi 'ya'ya bakwai, kuma duk su girma, kowane ya fitar da zangarniya. Allah ya ce kamar ƙwaya ɗaya ce da aka shuka, bayan ta ɗago an gyara ta, sai ta buɗe, sai ta haifi 'ya'ya bakwai. Kowane ɗa guda bakwai kuma ya haifar da zangarniya guda. Kowace zangarniya sai aka samu ƙwaya hatsi guda 100 a jiki. To haka wanda ya bada ƙwaya guda, kamar wanda ya bada dabinan nan, to duk ƙwaya guda abinda Allah zai mashi kenan, zai linka mashi har zuwa linki 700. To amma yanzu shaidan sai ya zo ya hana ka. Shi yasa ma Allah ya faɗa, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaidan ne yake muku alƙawarin talauci kuma yana umarta ku da alfasha. Alfasha a nan ruwa, haka malaman tafsiri suka fasara, ba alfasha irin waccan wadda muka ɗauka a nan, rowa ake nufi. Sai umarce ku da yin rowa. In ka zo ka taɓo nan sababbin nan miƙaƙƙu waɗanda suke masu sanyi-sanyin nan, 'yan dubu-dubu da ka hido daga banki, ka ce a'a, ba ta nan wajen ba. Sai a duba nan canjin da aka sayi goro aka rage, su za a hido a bada. Sai shaidan ya ce waɗannan su na cefane ne, in ka bada to gobe cefanen ba, jibi ba, sai maka lissafin nan da wata guda, ba zai kawo maka cewa Allah zai baka ba in ka bada. Allah subhanahu wataala ba mu ikon taimaka ma 'yan uwanmu. To Allah subhanahu wataala yana ba da kissa irin ta abin da ya shafi su waɗannan mutanen na annabi Nuh, annabi Salih, da abin da ya faru da su. Shi yasa an muka ɗan tafi wani wuri dan abin da ya kawo abin shine abin da ya faru da su, wani ɗan abu ne suka kasa yi. Shine wannan lokacin da suke da rai, da sun maza sun yi imani da Allah, da shi kenan. Amma yanzu continuously azaba suke cikinta har abada, kuma ba da za su fita. Ƙarfin da kyawun jikin da waye da suke takama da shi, dama Allah ya ba su kuma ya karɓe. Rayuwar da suke takama da ita babu. Sannan kuma sai suka yi hasara. Saboda haka Allah ya kare duk wanda yake takama da wai shi yana da wani abun nan ko kaza ko kaza, wallahi ba wani abun da ke dawama a duniya. Ita kanta duniyan ma wata rana babu ita. Da haka duk abin da yake cikinta ba wani abu bane in ban da rudi kawai, rudi ne. Saboda haka in ka biye mashi zai kai ka ya baro. Amma ita duniya Allah ya halicce ta ne domin mu bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Babbar ribar da zaka ci a zuwanka duniya shine a ce ka bauta ma Allah da ka zo. Amma a ce da ka zo duniya ba bauta Allah kai ba, wallahi rakiya ka zo. Munan duk wanda ba bauta Allah suke ba suka zo duniya, wallahi rako mu suke. Muna fata Allah ya karba mana, domin za su gane haka a lahira in aka tashi.
Suka ga masu imani da suka rayu da imani, suka kaɗe ta Allah, irin alfarma, gidajen alfarma da Allah zai sa su da rahama, za su cize hannayensu guda biyu. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhaztu ma'a rasuli sabila. Duk wanda ya zalunci kanshi a ranar lahira, a wannan ranar ne azzalimi zai ciji hannayensa guda biyu, ya sa su baki ya ciza. A nan duniya yatsa ake cizo in aka yi abu ba daidai ba, to a lahira hannayen biyu ake cizo. Kaga saboda mi? Nadama ce, hasara ce wadda babba ba irinta. Babu hasarar da ta kai mutum a ce yau ya tafi wuta. Kamar yadda wani malami ƙala rawi, Allah ya gafarta mashi, wani ya ce mai ba ƙauye, ya ce ai a duniya babu ba ƙauye sai wanda ranar kiyama aka ce ta yi wuta. Duk wannan ni'imomin na aljanna shi ba zai samu ba, kuma insha Allah sai na riga ka shiga aljanna. Kaga shi ƙala rawi na da hikima, bai ce ma wancan nan wuta ba, ce amma dai duk da haka insha Allah sai ya riga shi shiga. Kaga wannan hikima ce mai kyau. Kuma haka ne, akwai ba ƙauye kamar wanda ranar kiyama aka ce ta wuta? Babu. Shi yasa kuma ya ce ba ƙauye babba shine wanda ya tashi a birni amma ƙin karatun addini, ya zauna da jahilci. Kaga ya harama. Shi yasa shi ba a taɓa shi. Kuma haka ne, babu ba ƙauye kamar wanda ya zauna a cikin birni aka haife ka, kana takama amma baka san ko bihin ba, ka san komai ba, sai shirme. To ina amfanin birnin? Yo ko Alƙahira aka haife ka, in baka san Allah ba, baka san manzan Allah ba, bi isa tur da zamanka a cikin birnin. Wallahi dan dajin rugo ya fi ka a wajen Allah. Saboda Allah subhanahu wataala cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda suka fi jin tsoron Allah a cikin bayansa su ne waɗanda suka san shi. Kai kuma ka zauna baka san Allah ba, ba abin da ka sa gaba kawai sai hauka da hauragiya. Jawashi za ka zama mutum a wajen Allah? Sai dai butun butumi. Allah ya kare mu. Insha Allah wannan za mu dakata saboda lokaci ya riga ya ƙure, amma akwai wani bawan Allah da yake neman yan uwa su sa shi cikin addu'a. Kuma abin da ya fi burge ni ma, ita kanta takarda an rubuto ta ne da tsari irin na musulunci. Ka san mu yanzu in za a rubuta takarda sai an yi wani address, an yi wani address na mai karɓa, address na waye. Ita kanta ma takarda kala biyu ce, akwai formal, akwai informal. Wannan duk ba tsarin musulunci ba ne. Tsarin da manzan Allah ya rubuta mana, in dai takarda ce ta musulunci, ka yi ta da tsari na musulunci. In wadda ta shafi waccan ce, abin da ya shafi wajen aikin ka da sauran, sai ka yi masu haka, ba yadda ka yi. Amma dai abin da ya shafi tsari na musulunci, za ka rubuta ma iyalinka ko ɗan uwanka ko abokinka, ka aje wancan tsarin nasu, ka bi na Allah da manzansa. Abin da ya rubuto, ya rubuto kamar yadda musulunci. Manzan Allah da zai rubuta ma Hirakal wasiƙa, sai ya fara da bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad rasulillah ila Hirakal azimin Rom, salamun ala man ittaba al huda. Ko ba haka wasiƙa ta fara da ita ba? Wallahi shi ma haka ne. Cewa da Allah, bayan duk wannan tsarin, ya ce da Allah yana neman yan uwa su taimaka su sa shi cikin addu'a, yana cikin waɗanda ake masu screening a yanzu. To muna roƙon Allah, Allah ya baka nasara. Wannan screening da ake, Allah sa a hayi. Ba ma screening ɗin duniya ba, har na lahira duka Allah ya sa mu hayi. Ko wannan wasiƙa da ka bi, wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi tawassuli da wannan, Allah ya sa ka ci nasara. Allah muna roƙonka, Allah ka sa ya ci nasara. Sannan kamar yadda muka sanar jiya cewa ana sayar da fom na itikafi ga masu son shiga, fom na nan wuri nan, a zo a samu Malam Abdulmajid Ladan wannan masallaci domin ƙarin bayani. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To gaskiya duk yaron da bai san abin da yake ba, ba za a ɗauke shi ba, amma za a iya ɗaukar yara, amma yaran da sun san abin da suke. Akwai yaran da in suka zo suka shigo sai su zame ma su masu itikafin matsala, si ta rashin ji, si ta abu ba daidai ba, ban da irin waɗannan yaran. Duk yaron da yake da wannan record ɗin sun san shi. To ko da ya zo ya sai fam, in suka kawo cewa wannan yaron yana ba su matsala, za a maida shi gidansu kawai, shine matsala. Yawa, ko an sai mashi, ba za a karɓe shi ba. Saboda haka wanda yaran da za a ɗauka su ne yaran da ba su taɓa yi ba, kila aka ga ba su da matsala, to su za a iya ɗauka su. Ko yaro ya taɓa yi zai iya zuwa a ɗauke shi, amma in dai ya ba da matsala can baya, to kan ma ya sha wahalar saya.
Ke bayan liman suna buƙatar addu'a.
Malam jan faɗa ne. Malam ya ƙara ya are bakin su, malam ya ci masa addu'a, a ya ci masa albasa. Ya ce akwai wasu tazurai da ke bayana, su ma suna buƙatar addu'a. Muna fata Allah ya aurar da su, Allah ya ba mu iko su yi aure.
Ya aurar da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.